To ka mutu.
Akan abin akan haƙƙina ba.
Eh, to ai dama.
Ta ce kuma Allah ya ce aure kan aure haramun ne. Yaya za a yi aure kan aure?
Dole a yi, dole a yi. Ta yi miji
Ka gane ko?
Na ce ba za a bashi mutum mai tana da aure.
Muna gaya ma, ina sake nanata ma tun ran nan. Zancen mutuwa ko wani abun nan duk kai ya shafa kawai. Mu abin da muka zo nema kawai shi muke nema ba.
Ka gane? Da mun zo neman Jummai ka kore mu ko?
Eh.
Ka ce ba a aure kan aure.
Eh.
To ai mu a namu tsari yanzu dole ta auri miji biyu.
Dole ne ma?
Maza biyu ba?
Dole ne.
Wato kun halatta haram?
In ta ki kuma.
Kun halatta haram? In ta ki ku kashe ta ko ku kashe ni.
A to in ta ki dai ka san sauran. Ka gane ko? Ba wai muna magana aure kan aure ba ne. Muna nufin kawai dole ya sake ta kuma dole na mai aura. Ka gane ko? Ba ma son wani wannan ana yin haka.
Kai a garinku haka ake yi?
Eh, haka ake yi.
Kai Bahaushe Bahaushe ne kai ko kuwa Nyamuri?
Ko ba a yi masu yan yau. A to wannan kuma kai ta shafa.
Takwali ne shi.
Ka gane duk wannan kai ya shafa.
Ka taɓa jin
Kuma rannan lokacin da muka zo baka fahimci abin da kai mana ba.
Ka taɓa jin inda aka ce wai a saki mata dole a aura?
Rannan da muka zo mai kai mana?
Dukan ku ne.
To yau kuma ba.
Za ku yi mun rashin hankali.
Eh, fansa za mu ɗauka.
Sanda na sa na doke ku saboda za ku yi mun rashin hankali.
Fansa za mu ɗauka.
Baba,
Gane ko?
Kai.
Baba, ina zuwa.
Ku ba ta
Sannan mun zo ka da ke mu. Yau kuma mun zo mu tafi da Jummai, sannan kuma mu ɗauki fansa akan Domin mu mutum baya
Kuma mu dake ka. Eh, ba wani zancen ka ga mai fansa ma wataƙila ba zai gane ba. Mun zo mu ɗauki mai kuma mu dake ka.
Malam, ka shirya? Ka shirya ko baka shirya ba?
Ka shirya ne ko kuwa ne?
Eh?
Ina kake so ka yanka?
Wai?
Kai.
A tumbi.
Ka shirya?
Eh.
To ina zuwa. Ina zuwa. Shi mai gidan naku kafin ka ce za ka ɗau fansa ko ka kashe ni ko ma ka bani da rai.
Eh.
Shi wanda ya turo ku zan je in same shi ni da shi.
Ka samuwa?
Cewa in ya turo ku ku yi min wannan ɗiban albarka.
Kai, ya fi ƙarfin ka je wurin sa.
Idan kuma yin kanku ne in ba ku san hukunci ba.
Ka gane ko? Ya fi ƙarfin ka je wurin sa.
Idan yin kanku ne in ba ku san hukunci ba za ku sani daga yau.
To mu sani.
Da ku da 'yan fashi yanzu daidai kuke.
Mu mun fi 'yan fashi ma.
Dama su 'yan fashi abin da aka sani makami.
Don mu duk abin da ya ce mana, duk abin da ya ce mana sai mun yi.
Wuka da bindiga, saboda haka ga ku da wuka. Kuma idan ba ni da shaida wanda ya gani a yanzu, bari in je.
Kaga ko me za ka turo ka turo. Amma yau duka sai ka sha shi. Sai mun dake ka san ranmu.
Zan je in tuɓe in ba ku inda kuke so ku daka.
To, sai ka tuɓe, muna jiran ka.
Wallahi.
Kai sauri.
Mai gidan naku shi.
Kai dalla ba kai sauri, ba ma son surutu.
Kai sauri ka fito ka gamu daga manka. Muna nan muna jiran ka.
Yau sai na daki mutumin nan san raina, na dake shi na koshi.
Ba zancen wani abu ya kamun ya fito zo mu je mu ɗan caccake mu dawo. Haka ba zai yi ba wallahi, zo mu je.
Gaskiya gaskiya mu je mu samu indo.
Zo mu je mu
To, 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 a ci gaba mana, ya nake jin shiru ne ne? Can baya ba a yi. Yawwa. To fa. To, gidan ba ta yi ko? Ka koma daga baya kana ɗan ƙarami da kai, ba na jin magana. Ba na jin karatun ka ba. To, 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 to. Yaka, yaka ƙarami, yaka ƙarami, zo, zo, zo in ji ƙarami ya karatun na yake, yaka ne. Biya min ji. Nan za ka zauna. To, to, biya min ji.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
A'a, kul, kul, yawwa.
Huwallahu ahad. Allahu samad.
Yawwa.
Lam yalid wa lam yulad.
Na.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Za ka wanke amma sai ka ƙara nanata, koma gurin zamanka. A ci gaba da karatun mana, to, to, to. Yawwa.
Huwallahu ahad. Allahu samad.
Ba ka yi ba ko ina ganin ka ba daga nan.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Wallahi ba zan yadda ba. Malam Da'u, kai, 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 ku saurara, ku saurara, a saurara.
Boka kamera lafiya za ka ce su ba karatun suna karatun?
Ba dole su bari ba, kuma mutum ya kuma yi mun wannan karatun mai da mutum kurma.
Wato shikenan an kawo wani lokaci da za a hana karatu na yara.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma a gare ku.
Ina zuwa.
To.
Yarjejeniyar da kakanka muka yi da shi.
Eh.
Shi kakanka shi muka yi zamani da shi. Ka san mu bokaye ba tsufa muke ba.
To, ba kwa tsufa ba ku ko?
Muna da yawan kwana, ku ne dai malamai da yake Qur'ani kuka sa a gaba kuna yawan karanta shi, yanzu nan ai zancen lahira, yanzu nan mutum ya tafi.
Eh, eh, eh. A wannan haka yake ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Ka san mu mun riga mun kauce hanya.
To, kun kauce hanya?
Dawowar mu kuma mu ba hanya, wannan kuma sai illa masha Allah.
Eh, eh. Allah ya sauwaƙe.
Hanyar cin abincin mu kuna nema ku toshe.
To, ta yaya?
Kana jin haushi mutane na zuwa gidana ko ana neman taimako, kai ko sai kai tayi. Dalilin da yasa kai baka samun nasara, hanyar Allah ka bi.
Eh. To, mu muna ga Muhammadu Rasulullahi ai.
Kuma sai ku yi mana addu'a Allah ya shirye mu in za mu shirye, domin Allah bai ga dama ba za mu shirye ba. Abin da nake so in gaya maka, Qur'anin nan da kake karantawa kaf na karance shi.
To, ina jin ka. To, dan ka karanta shi ai iya naka ne.
Aikin ne da shi ban ga dama ba. Ina zuwa, ina zuwa Malam Da'u.
To, ina jin ka.
Abin da nake so in gaya maka, kakanku yarjejeniya da kakanku inda yake gaya min la ta'asulul alaika ba da hazal yoma dan makatar ulama'i.
Eh,
Kakanka ma da kansa ya kirawo ni uban bokaye kuma uban malamai saboda cika aiki na, ya san na sani. Saboda haka ba za almajiransa ba za su sake tada hayaniya yayin da nake aikin duba ba. Domin kuna karanta Qur'ani, in mun kirawo aljanu ba sa zuwa, za su ji kamar za su ƙone. To kaga kaburawan aljanu zan turo maka su. Irin su iru na talibu masu ido 11 har ta ƙiya gani suke yi, zuwa su ɗauke ka su kai ka can katangar Larabu.
eh, eh, to.
Birnin ya dudu ma dudu.
Ina gaya maka kar ka manta da cewa fa mu ba Alƙur'anin nan dama shi muka gada, kuma a cikinsa duk wani sirri ma yake, kuma daga ciki ka kare har ka kauce hanyar. Ai ba wani abu da zaka zo ka gaya min yanzu a nan.
Kai bari in dawo kusa da kai, baka da mutunci. Wallahi baka da mutunci. Wallahi na gaya maka.
Kai nan yanzu mai mutunci ne yanzu kai nan yanzu kai mai mutunci ne?
Wallahi ka kiyaye ni.
Ka zo har gaba na gaban yara.
Na dai gaya maka, zan sa ka a cikin mashiyin kuratan du, in kai ka bayan duniya a rufe a cikin akwati, a sa ka a bahar Nila.
Awa, habba fere.
Na gaya maka.
Ai tunda ina tare da Qur'ani ni babu abin da nake ganin zai same ni.
Wani rawani rawanin munafurci. Na dai gaya maka.
Eh, da nawa da naka da ai akwai bambanci.
A to.
Daga ganin naka ai an san wannan shine na kafircin.
An dai yi abun kunya a maka an gama, kaka ya yi sata a Safa da Marwa.
Eh to wannan kai ka sani.
Hajara Isma'ila ta tsine wa mahaifinku.
Eh wannan kai ka sani.
An yi sata a Safa da Marwa.
Ga na ku da aka tsinewa ai ga abin da ya kasance.
Na dai gaya muku. Hayaniya kuwa a ci gaba da karatu ana daman min aljanu, ana koran min aljanu ina aiki ko?
Eh, wato kai karatun duk da muke yi wato ya ma zama laifi.
Na gaya muku in kun yi koran min aljanu kuke, ku san inda za ku yi, ni ban hana ku karatu ba.
To na ji.
Yawwa, in kuma aka ci gaba, wallahi idan ban kirawo dan sarkin birnin Kisra ba, wa idan bi kubaran kadasaran ya zo da guguwa gaba ɗaya ya tafi da ku.
Eh. Eh. Oh. Ai mu tun da ina mai tabbatar maka kana ji ko kowa za ka turo muna nan tare da Alƙur'ani.
Na dai gaya muku. Eh. Ita ko ku kun ji, na gaya muku in kun nemi malamin ku, ko rasa ni ne na.
Karatu ko yanzu muka fara karatu. Eh, karatu yanzu muka fara karatu. Ina mai tabbatar ma muna nan daga Alƙur'ani. Ai shi ne tafarki madaidaici. Kai ma da shi ka samu ka kauce. Algungumi munafikin Allah ta'ala.
Yanzu macijin bai abin nan ba.
To,
Ai gwanda in cika umarnin bokan nan. Alhamdulillah, in Allah da zan yi kuɗi. Kaga in na yi kuɗi, haba ai kwanciyar hankali ya zo mu. Sai in sake mace. Sai dai kuma Jummai ina matuƙar ƙaunata a zuciyata. Yawwa, ga maciji yawwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, buƙata ta fara biya. Allah ka biya bukatunmu.
Ya aka yi ne?
Lafiya lau gari.
Kai ni bagarin nan fa.
Ya maganar man.
A bar shi kawai wannan man ɗin sai mun mai rashin mutunci kawai. Sai mun mai rashin.
Matakin da za mu ɗauka a kansa.
A aikin me?
Ana ganin zai tsira ne kawai daga wajen.
Ya wancan da nake gani fa.
Samari?
Ya.
Ya ne? Lafiya?
Malam.
A lafiya lau.
Yaushe kake tafe?
To me yake tafa da kai? Ka kawo abin da muke nema ne? Ai. Ha. Ya malam.
Hmm?
Lafiya?
Yawwa. Yawwa, da ban ku nake nema ina. Na mai gidan naku.
Mai gidanmu waye kai tukuna ma da kake neman sa?
A'a.
A? Mutumina, ai baban Jummai ne.
Ya ka kawo abin da muke nema ne?
Ina yake ne?
Gani nan ni ne nake magana da
Magana muke ma, ka zo da abin da muke nema?
Ina mai gidan naku Sani nake cewa ku.
To mai gidan misali me kake nema a wajensa?
Ni dai shi nake ne.
Ai mu in ka gan mu ka gan shi.
Shi kake nema?
Ni dai shi nake.
Me yake tafa da kai?
Ai na san ku, na san ku, na san ku sau nawa.
Me yake tafe da kai? To
Amma
To ka kawo ina yarinyar?
ya ka cika alƙawari ne ko kuma yaya?
to Allah ku gaya min inda yake. Sauri nake, akan hanya nake fa.
Ka kawo abin da muke nema ne?
To Allah da Annabi ne dai ku nuna min inda mai gidan naku yake.
Ya mai gidanmu?
Shi na zo nema.
Ya za ka ce mai gidanmu ka kawo mana Jummai kawai, ka kawo ta?
Na ce mai gidanku yana ina?
Malam ba da mafa ganinsa ba.
Ni abin da ya kani in gan shi. Ai ku na san ku. So nake in ga mai gidan naku. Don Allah ku gaya min inda yake in sauri in wuce ko?
Me yake tafa da kai?
Ai ba ku zan gaya ba, abin da yake tafe da ni, ni shi nake so in gani. In gaya masa.
Aba malam, mafarki kake yi ne?
Ya ilahi, me yasa mutane suke haka ne?
Malam, in ka kawo yarinya ka gaya mana kawai, mu ba ma son wani dogon bayani. Wa ma ya nuna ma hanyar nan wajen ne?
Yana ina ne nake jin ko ba muryarsa nake ji ba ne ne?
Wai waye nake jin shi haka duk ya biya zo ya cike mana kunnuwa ne.
Kunne na ne?
Wane ne ne?
Ko Sanin ne? Yaro Sanin ne ne yake magana ko wani ne irin ku?
Shafa ka ji.
Sani?
Oh, baban Jummai ne.
Sani? Ni ne Sani.
Ina maka sanin da zuwa. Abin da nake so da kai, babu damar ka iya gani na a halin yanzu. Kuma ina fatan a koda yaushe kana samun saƙonni na ta hannun yarana.
Sani, don Allah ka saurara.
Ina zuwa. Abin da nake so da kai, na baka sati guda.
Ya?
Na baka sati guda, kwana 7. Ina son in ga an fito da Jummai an kawo min ita domin in aure ta. Domin sanin kanka ne saboda ita na dawo wannan daji. Na baro iyayena, na baro kowa nawa.
Sani. Sani, don Allah don Annabi ka tsaya, ina son magana da kai. Kana ina ne?
Ba fa za fa ka ganni ba.
Ni fa abin da nake so in gaya maka. Jummai fa tana da aure, yaranka sun dame ni, suna takura mun a rayuwata. Kai wa yaranka gargaɗi, Jummai fa mata aure ce Sani.
Ya isa, duk aurenta babu ruwana da aurenta.
Iya?
Ina mai tabbatar maka, ka yi ƙoƙari ka cika umarnin da nake nuna maka. Duk aurenta a saki, a raba shi, a kawo ta. Amma har idan ina zuwa, amma har idan kana so mu zauna da kai lafiya.
Sani, a raba aure Sani?
Idan kuma ka ƙi, Jummai za ta zamo matata, ko kana so ko ba ka so.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni dai fata na ka bi umarni na, in kuma ka ƙiya duk abin da ya same ka a rayuwarka, kai ka ja baban Jummai.
Allah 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 ya sauke.
Ba za ka samu damar ganina ba.
Sani, Allah ya sauke. A raba aure.
Ka ga tafiya ta.
Auren sunna ka sa a raba shi saboda kai Sani?
Malam sanin da dare ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam.
Kuma ka gaida Aisha.
A'a.
Kaka ƙara dawowa nan.
Yanzu saboda Allah in banda majusi. Kana dan musulmi duniya ta sa ka rikice? Ka ce a raba auren sunna wai dole dole ta zama taka, haka ake yi? Iya? Ni yau mutane me suka zama ne? Wannan fa shine.
To alhamdulillah. Yanzu ita nake jira ta zo in jefa mata wannan zakara. In ta cinye wannan zakara, to alhamdulillah buƙata ta kusan biya. Yawwa, ga ta nan Allah ya kawo ta.
Karka ba, kar ka jefa, kar ka jefa, kar ka jefa, kar ka jefa.
Ya buƙata za ta biya
Ina mata ta tsara fa, mata ta tsara, mata ta tsara, eh, mata ta tsara tana can a kwance.
Tana ina yanzu mata
Tana mata ta tsara. Tana can a kwance a ɗaki.
Yanzu na mata taka?
Tana can a kwance.
Ta rasu ko kuwa?
Ta sa a kwance ne, ban sani ba ko ta rasu. Amma mata
Mu je gidan matsiyacin bokan nan kaji? Yanzu na mata taka take ne?
Mata ta kwance, ta mutu.
Ta mutu?
Ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bokan nan ya zalunce mu, ya cuce mu. Mu je gidan bokan nan kaji?
Zo mu tafi, zo mu tafi. To na
To ina ko ina za mu je gidan bokan?
Mu je.
Shi ya ci kundin gurin alayyahu.
Ni gashi baba ya bani jira kuma ya ce ka in fita wasa. Wayo Allah na! Wayo Allah na! Wayo! Wayo baba! Wayo! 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 Wayo Allah! Wayo baba! Wayo!
Re re. Tanimu! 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 Kaga yaro da shegen bacci. Kai! Tanimu! Tanimu! Kai! Tanimu! Da Tanimu! Tanimu! Tanimu kuma an tafi lahira. Dan na da nake ji da shi a kashe min shi. Dan wannan mutuwa ba ta Allah da ma'aiki ba ce, Tanimu ba zai mutu da wuri ba. In Allah ya da sai na ɗau fansa, ai ina da makiya a garin nan. Kuma zan bi su ɗaya bayan ɗaya. To ni da wa muka yi caca baki na 'yan kwanakin nan. In ma aljani ne ya kashe min ɗan nan, in ma mutum ne, in Allah ya yarda sai na bayyana shi kuma zan yi duba haniya. In gano wanda ya shirya min wannan makirci. Tanimu. To, yanzu ina zuwa. Waye zai mun wannan ɗanyen aikin? To, Malam Da'u. Shi ya ce zan gani. A can da ya yi min kenan ya kashe min ɗa? To shi ya min mai adire, ni kuma zan masa mai fuka-fukai. Malam Da'u ba? Wallahi tallahi sai na rama. Wallahi zan je in same shi alo diya alo danja.
Ɗanladi, daga ina kake Ɗanladi? Magana nake, ya kai shiru? Ɗanladi, ni ce Jummai fa. Ɗanladi, ni ce fa Jummai. Fa, Ɗanladi, mene maka?
Ɗan Ladi, me ya faru? Ni ce fa Jummai fa. Ɗan Ladi, ka manta ni ne Ɗan Ladi? Me ya same ka Ɗan Ladi? Na shiga uku na lalace Ɗan Ladi. Shiga uku na lalace Ɗan Ladi. Ɗan Ladi, Ɗan Ladi, ni ce Jummai fa Ɗan Ladi. Ɗan Ladi, Ɗan Ladi, Ɗan Ladi, ni ce Jummai fa Ɗan Ladi. Ɗan Ladi, Ɗan Ladi, na shiga uku na lalace Ɗan Ladi, ni ce Jummai fa. Ni ce fa matarka Ɗan Ladi. Oh Allah, Ɗan Ladi, na shiga uku na lalace Ɗan Ladi, ni ce Jummai fa, ni ce matarka Ɗan Ladi.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Anya. Lallai Jummai tana cikin wani hali. Irin wannan mugun mafarki ya ba da tsoro ƙwarai. Lallai in je in binciki halin da Jummai take ciki. Dole ne. Jummai tana cikin wani hali yadda na ganta nan ba a banza ba. Mafarkin nan ya ban tsoro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ban ga ta zama ba. Ya kamata in tafi gidan Jummai. Ya kamata in bincika. Ba na zauna. Ina san halin da Jummai take ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tafi gidan ɗan Ladi yanzu. San abin da ake ciki. Ni dai na
Ai zuwa zan yi in same shi. Ni za a yi wa rashin mutunci? Ni za a yi wa rashin mutunci? Yawwa.
Kai, manya, manya, manya.
Babu wani zancen manya, babu wani zancen manya.
A to me? To lafiya?
Muri da daga bodu bodu ya ci kani ya tashi. Ni za ka wa rashin mutunci?
To wani rashin mutunci kuma ne ma?
Abin naka, sabbin naka har ya kai kanmu, mu ana zage mu ana cewa bokaye ne, ka kashe mun dana.
Ni?
A duniyan nan ba wanda ya taba cewa zan gani sai kai. Na kuma gani. Na sha ta baya, na sha yasa, na sha rigakafin alatsi ne, na sha kamban zafi, na sha agumi, na sha akumalu, na sha amakokun.
Wannan duk ba abin da ya dame ni ba ne.
Wallahi in gaya maka, sai ka ga abin da zan maka, na gaya maka.
Eh. A
Ashe kai mutumin banza ne, mutumin wafi?
yau ga ka kai babban mutum banza har makaranta ta kaje.
Musa a baki Fir'auna a zuci?
Ka manta cin mutuncin da kai?
Ke mu fikir uwa je lazzazo.
Malam Boka mai ruhane, ni ban isa in kashe kowa ba sai wanda Allah ya karɓi dama ya karɓi numfashinsa. Babu ruwana da zancen wani abu.
Allah, daga ganin ka baka da imani, baka da imani.
Ya za ka ci ban da imani, ka san zuciyata ne?
Fuska ba tsoka uwa biri na tsotson demon, yanzu zaka ga yadda zan yi da kai.
To, ni na ce yanzu, ni yanzu kana ji ko?
Tahowa na yi ko a ni ko a kai, wallahi ko a rawanin iska, a rawanin iska, gabara ka ga, gabara ka ga.
Ai mu faɗa da ba mu gaje shi ba. Mu faɗa ba mu gaje shi ba, kana ji ko? Dama duk irin da dama abin kenan dama. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sauwaƙe muku.
Mara mutunci.
Tun daga abin ya, tun da abin ya fara faruwa haka, Allah ya kiyaye.
Za ka zo ka saman, wallahi za ka saman. Sai na zama sanadiyar ajalinka.
Ai, aha, sai dai Allah, ta Allah dai ba taka ba, ta Allah ba taka ba.
Sai na zama ajalinka. Za ka zo ka saman, za ka zo ka saman, za ka zo ka saman, wallahi.
Eh, lakada kawat, lakada kawat, dama haka kuke yi, da haka duk za a ba zare. Shikenan sai kwana kuma kan bola. Allah kiyaye gaba. Mu muna na kan Muhammadiyyar mu. Afikin Allah ta'ala, to dama haka irin ta ne, dama ga farkon ta nan ga ƙarshen ta kuma kenan. Shikenan dama ka fara hauka kuma ya fara fitowa fili, amma ni duk abin da zaka yi min wallahi baka yi mai fada da kai ba. Na fi ƙarfin ka kuma har wajen Allah, tunda ni kan gaskiya na tsaya. Na tsaya akan Muhammadiyya wallahi, ƙarya kake yi kace zaka ja da ni. Wallahi Allah sai dai ga bayan ka ba dai kai ga bayana ba, munafikin Allah ta'ala. Ai ƙarya ce, ka tsaya akan gaskiya mana guda ɗaya ce, daga barin ta sai bata, munafikin Allah ta'ala. Ga duk mutanen nan sun watsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala la hawla wala quwwata illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. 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 To Allah na gode maka, Allah sarkin iko. Wato wannan maganar, wato maganar da muka yi da boka mai rauhanai shine yake cewa dama zan gani?
To wallahi tallahi sai dai an ga alheri, wallahi Allah kuwa. Ai ayan nan ta Allah tana nan a bakin mu. Ba wani abun da zan gani wallahi sai dai an ga alheri. Ala ayi halin kuma ko gobe ko yau ko jibi ko gata ina nan akan kiri na wallahi. Eh, ba abin da zai shalle ni wallahi.
Boka?
Boka? Yana ina ne ne?
Boka?
Boka?
Wai ina bokan ne? Boka?
Lafiya ake kiran boka?
Ina fa lafiya? Ka cuce ni, ka zalunce ni. Ka raba ni da masoyiyata, ka mai ta macijiya. Ka ce mun lafiya? Kawai kun zalunce ni. Audu kai ka ja mu wannan masifar.
Haka ne ma? Ya cuce ka ko ya cuce ni? Ni da ya kashe min ɗana da matata, za ka ce kai da ya kashe, wa aka kashe ma?
Kun cuce ni kai.
Ni matata fa da ɗana ya kashe mu. Waye na kai rasu?
Haka ma za ku ce? Kai Audu? Ashe mutumin banza ne kai?
Kai mutumin banza.
Dalla da ashe tsinanne ne kai?
Kai ma tsinanne ne. Kai ma tsinanne ne.
Kana wani zara idanu uwa golan ɗan ruwa?
Banza mutum
Banza, hanci kamar gajeren wando.
Ashe ku dabbobi ne ban sani ba?
Kai ne babban dabba, kai ne babban dabba.
Kai ne dabba, kai ne dabba, kai ne dabba.
Din na ji da abin da za ku yi ku yi.
Wallahi banza, sai galla mamari. Bara wannan nauke shi tukunna.
Kaga abin da nake so.
Aiki banza, aikin
In dai akan maciji ne ku saurara ina zuwa.
Banza sai ɓata ma fuska.
In dai akan maciji ne ni zan kirawo shi ya zo. Dan ni ma ɗana ya mutu, ɗana ya mutu.
Ba garin ka na ƙarya?
Yawa Allah ya kawo zirnakur. Na me za ku ji tsoro ba zuwa kuma ku da kan ba hada mari na zirnakur malakon. Malakon wallahi tunda Allah ya kawo haƙuri kenan. Tunda Allah ya kawo shi shikenan. Ƙarya banza.
Baba, me ya faru Dala da boka da macijin ya zo? Eh baba. Sai aka yaya?
Eh to Nasar, in an jima in na ci abinci ina gaya maka, dan ka san yanzu daga gona nake.
To baba, ai kuma tafiya zan yanzu. Shirin tafiya nake.
A'a, yanzu ai tunda na riga na gaya maka, ai zan faɗa maka, bari in je in shiga, ai ba daɗewa zan ba.
To.
Yanzu zan fito ai.
To baba, ina jira ka, ina so in ji ƙarshen labarin.
To jama'a, don ganin yadda za ta kasance tsakanin Ɗanladi da Audu a gidan boka lokacin da maciji ya zo, sai a nemi shirin Lokaci na Allah Ne kashi na biyu.
Muna gabatar muku da kamfanin ɗab'i na Abeye Commercial Printers, wasu ƙwararru, ingantattu kuma shahararru ne wajen ɗaukar ɗawainiyar ɗab'in takardu kowane iri. Mu ne muka yi hoɓɓasa wajen samar da kwalayen kasa-kasan bidiyo na gida Najeriya domin yin watsi da ɗabi'un baƙi 'yanci rani. Abeye Commercial Printers ne zakarun Afirka ta Yamma wajen zayyana ƙayatattun kwalayen bidiyo, kalandu, mujallu, bangwayen littattafai da sauransu. Garzo babban ofishinmu da ke Lagos, wato lamba 23 titin Ayodele, daidai da tashar motar Ladilag, sabewa titin.